Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Akramakumullah, cikin hutuban nan ta yau an taɓo maudu'i mai matuƙar muhimmanci, maudu'i akan kunyar ɗiya mace, wanda har mun ji an taɓo shawara da ya kamata a ce a dube ta kan ɗiya mata gurin yin kart, a ce sai mace ta cire kallabinta da hijabinta. To akramakallah, akwai wasu ɓangarori da su ma ya kamata a ba da shawarwari a kansu cewa wala Allah 'yan hukuma ta shiga cikin wannan, to za ta taimaka gurin kiyaye ma ɗiyanmu da matayenmu kunyarsu, kama kamar ɓangarori na irin neman aiki da kuma ɓangarori na likita gurin duba su a harkar likita da dai sauran wasu abubuwa wala Allah kila ba a samu ambata su ba a cikin khutba. Akramakumullah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. Na'am, lallai haƙiƙa da yake ita khutuba ka san lokacin ta takaitacce ne, ba lallai ba ne a iya tattauna dukkan mas'aloli da khutuba ta ƙunsa a cikin wannan ɗan gajeren lokaci. Lallai mun yi magana akan khuluqul haya, ɗabi'a ta kunya, wanda daga ciki mun ambaci ya mace, wanda kamar yadda muka sani dai mace wata halitta ce mai daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ma babanmu Annabi Adam alaihi salam domin ta taimaka masa wajen yaɗa jinsi na ɗan adam, kamar yadda Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Hakan bai samu ba sai lokacin da ya ce wa khalaqa minha zawjaha, bayan an halitta masa mata ita ce Hawwa alaihi salam, sannan ne wannan matlabkin ya cika na samun yaduwan jinsi na 'yan adam maza da mata. To wannan muru'a da Allah ya yi wa 'ya mace da daraja da ɗaukakan nan da ya mata, don haka shi ya ƙawata ta da ɗabi'a ta kunya. Babu wani kyau ko ƙyalƙyali ko wani daraja ko ɗaukaka da mace za ta iya ta yi tinƙaho da shi matuƙar wato babu tufaya na wannan ɗabi'a ta kunya tare da ita. Babban abin da yake ba mace kamala, wa khasatan mace musulma, na in an ganta a san cewar wannan mace ce musulma, wato shine ta zamanto mai ɗabi'a ta kunya. Shi yasa in ka dubi hatta hijabi da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewar ya gaya wa matansa da 'ya'yansa da matan muminai cewar su sa hijabansu, su rufe jikinsu gaba ɗaya. Shi ya ce zalika adana, shi ya ce an yu'rafna, wannan shi zai sa a san su. Kaga ashe kunya da kamun kai na sa daga an ga mace mai mutunci an san mai mutunci ce. Kenan in aka ganta akan akasin haka, to an san da watakila marasa mutuncin ce. Ko kuma in mai jin kunya ce, daga an ganta an san a wannan mai jin kunya ce. To in aka ganta akan akasin wannan ɗabi'ar kuma, to an san cewar ba mai jin kunya ba ce. To mu in ka dubi kamar alhamdulillah al'ummar mu she Allah ya yi mu musuluncin da a ƙarƙashin shi ne Allah ya karantar da mu waɗannan kyawawan halayen, kyawawan ɗabi'un. To Allah ya mana baiwar shi, wanda kashi 99 mu kamar yadda ake cewa dukkan mu musulmai ne. Alhamdulillah, wannan ba karaman ni'ima ba ce. Kenan mun riga mun karɓi musuluncin, abinda ya mana saura shine mu tabbaka musuluncin da za mu zama musulmai a idon duniya, kuma mu zama musulman na haƙiƙa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To dole ne kuma shi an dubi tarbiyyar ya mace, saboda ya mace ita ce me, ita ce tushe kuma uwa ta al'umma. Kamar yadda na ce, malam ya ce uwa makaranta ce wadda idan aka yi tattalinta to kamar an yi tanadin bishiya ne mai kyaukyawar jijiya. Sannan haka uwa mace kamar ƙasa ce da Allah ya ce wal baladu tayyibu ya khuruju nabatuhu bi izni rabbi. Ƙasa mai kyau, ma'ana wadda aka yi tanadi, aka sa mata taki, aka shayar da ita, aka nome, to ita ce take bayar da 'ya'yanta masu kyau da izinin ubangijinta. Shi ce wallazi khabutha, amma ƙasan da ya lalace, to ko da an yi shuka a ciki Wannan shukan la ya khuruju illa nakida, ba zai fito ba face a yakuce ko a lalace. To daga cikin abubuwa waɗanda muka bayar da saƙo, alhamdulillah, da Allah ya sa yau waɗanda suke riƙe da wannan ƙasar suna sauraron malamai, mahukunta waɗanda Allah ya damƙa ma jagoranci da amanar wannan ƙasa suna sauraron malamai. Malamai na ba su shawarwari suna ɗauka, kuma su da kansu ma suna neman shawarwarin a wajen malamai, kuma in aka ba su suna aiki da shi, saboda sun san muhimmancin musulunci da kuma muhimmancin malaman da suke ɗauke da wannan musulunci. To duk abin da muka gani wanda muka san cewar zai taimaka wajen ƙara dawo da saitin wannan ƙasar tamu akan muru'a da izza da daraja, na daga ciki akwai musulunci. To she muka ga a taimaka wa 'ya'yanmu mutum mata wajen ba su kariya akan tarbiyyantar da su kan wannan ɗabi'a ta kunya. Na farko tukuna a makarantun nan mu na boko, makarantun nan mu na boko daga cikin mawad da abubuwan da ake karantarwa, kar mu taƙaita kawai akan wayannan turawan da suka zo suka sace mana kwakwale, suka sace mana dukiya, suka ƙwace mana ƙasa, suka raba mu da komai, har suka tsunduma cikin addininmu da al'adunmu da kyawawan ɗabi'unmu. Duk wanda suka san zai sa mu samu kamala don wata rana a ce muna biye da su ko mun daidaice da su ko mu bi su, shi da suka yi ƙoƙari suka raba mu da su. To yaya za mu yi mu ƙwato wannan 'yancin na rayuwa tare da kuma 'yanci na addini? Saboda da rayuwa da addini suna daga cikin darurori guda biyar wanda dukkan fitra na duniya sun yarda cewar a ba su kariya. To gwagwarmayan da muke yi kar ya zamo na rayuwa kaɗai, hatta addinin mu, kaso da dama na addinin mu waɗannan maƙiyan suka ƙwace. To yaya za mu yi mu ƙwato, mu saita rayuwarmu sannan kuma mu saita addininmu? To daga cikin wannan akwai fannin tarbiyya. ‘Ya'yanmu mata a karantar da su sa hijabi, a karantar da su sa sutura na musulunci. Idan sun tarbiyyantu da wannan tarbiyyar kuma, to a duk inda ya mace ta zaɓi ta zamo mai kamun kai, to a bata daman kame kanta. Misali, za ta je ta yi ID card, za ta je ta yi carte d'identité misali, ana buƙatar ɗaukan foto, kar a ce dole sai ta tuɓe wannan hijabin don a ɗauki ta tsirara. Ko tana buƙatar ta yi passport misali, jawazin safar, kar a tilasta mata dole dole sai ta cire wannan hijabi. Kaga akwai fannin abin da ya shafi kiwon lafiya, in an je a asibiti misali, hanyar yanda ake kula da mata musulmai. Akwai macen da za ta zo cikin damuwa saboda me? Lalle larura na rashin lahiya ya kawo ta, amma za ta zo ta tar da ma'aikata, akwai mata musulmai waɗanda suke da takhassusi ko akan wannan fannin, kamar ka ɗauki fannin gynecology ake cewa ko menene, ko ba haka ba, akwai mata ƙwararri a wannan fannin. To me zai hana kowane ma'aikaci a ajiye shi a wurinsa inda ya dace da shi? Domin na daga cikin abin da ke lalata rayuwa ya gurɓata rayuwa shine ajiye kowane abu inda bai dace ba. Annabi ya ce idza usdida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. Duk lokacin da kaga ana cakula abubuwa, a ɗauko wannan a dawo da shi dama, a ɗauki na dama a mayar hagu, ma'ana kowanne a ajiye shi inda bai dace ba, ce to ka jira tashin kiyama. To daga cikin abubuwan da ba mu samu muka faɗa a cikin hutubar namu ba, akwai mu'amalar matar musulmai a cikin wuraren ayyuka. Za ka ga wata mace, masha Allah, ta riga aiki darura ne, ba mu ce kar a yi aiki ba, darura ne. Idan mace ta yi karatun ya kamata ta zama malamar likita, ta zama, ba laifi ba ne. Ya yi karatu ta zama malamar makaranta mai karantarwa, ba laifi ba ne. Ta yi aiki a ma'aikata kaza ko a ofishi kaza, ba laifi ba ne. Amma idan ta zaɓi za ta kame kanta, in ta zaɓi tana son ta mutunta kanta, to a mutunta ta kuma a nan kin. A mutunta ta a nan. Duk waɗanda za su mu'amalance ta tun daga shugabanninta har zuwa abokanan aikinta da waye, su san cewar wannan ta zaɓi kamun kai, to kuma she a yi respectinta, a mutunta ta, kar ta zama abin tsangwama, kar ta zama abin renawa. Don wannan tsangwaman da ake ma wasu matan masu sa hijabi, masu sa sutura na musulunci, su ga cewar suna cikin takura a cikin jawu wanda yake amali, shi yake sa she kaga wasu sun samu kariya, she su samu kariya da ranar tsaka, she kaga wata shikenan ta yi watsi da wannan suturar na musulunci da kuma wannan hijabi.
Ya zama
Malam, kuna yawan cewa idan ta zaɓi ta kame kanta, ya kamata a fahimci wannan misali.
Na'am.
Idan ita macen ta zaɓi ta kame kanta, ta sa sutura ta musulunci, to a kama mata.
Yawa, ma'ana saboda shi wannan ɗabi'ar na kunya da muke magana, ɗabi'a ce da yake tare da imani.
Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da imani da kunya ya ce tare aka haɗa su. Duk lokacin da aka ɗauke ɗaya, to na biyun shi ma zai tafiyansa. Ma'ana ɗabi'a ce wadda ba tilasta ma mutum ita ake yi ba, kamar yadda ba a tilasta ma mutum imani. Imani wani abu ne da mutum yake yi bisa zaɓin kansa, ba bisa an tilasta masa ba. To haka ne ita ma ɗabi'ar kunya tarbiyya ce, fitra ce da Allah yake halittan wanda yake so daga cikin bayinsa akai.
Na'am.
To yanzu ya macen da ta riga ta samu tarbiyya tun daga gidansu, tun daga wajen uwayenta, haka aka tarbiyyantar da ita tun tana yar kankanuwa, da aka ja ta aka kai ta jardin d'enfant ma da hijabi aka kai ta.
Jayyid.
Har ta zo ibtida'iyya da hijabi ta yi, ta zo ta yi college, ta yi lycée, ta yi jami'a, ta ƙare, sai yau ta zo ta zama ma'aikaciya. Don haka kenan ita wannan ɗabi'ar ya zame mata fitra. Kenan tunda ya zame mata fitra, kuma shi ya zamo zaɓi ne na rayuwanta, haka take so ta rayu a ko'ina, ko a gida, ko a wajen aiki, ko a kasuwa, ko a ina, haka take so ta rayu. To misali yanzu yau a asibiti ne, idan mace ta zo ana ganin zubinta, shi aka ga kai mace ce wadda take masha Allah mai sa sutura na musulunci, mai sa tana jin nauyi cuɗanya ko haɗuwa da mazaje misali. To idan akwai daman da har za a iya sa mace irinta ta kula da ita, ta duba ta cikin yalwa, yanda za ta sallama kanta, ta ba da kanta ɗari ɗari bisa akan abin da ake so don a gano matsalar da ke tare da ita, ta yi bayanin cutar da ke tare da ita, ko ba haka ba ne?
A kama. Masha. Kuma ta yi bayanin ma cutar da yadda take so.
Shi nake nufi da kenan zaɓanta ne a kama mata.
Gaskiya.
To idan aka tirsasa mata abin da bata saba ba, ko abin da bata so, ko abin da bata ra'ayi, ya zamo dole dole sai an sa ta shi, to a ƙarshe bayanatikin da ake so ma daga wajenta na wannan rashin lafiyar nata don a gano me ke damunta a magance shi, to ƙarshe ba za a samu wa'annan bayanai kin ba. Sai kaga an zo a ƙarshe abin da ake nema kin bai samu ba, kuma mutuncin an zubar, kumiyar an yi barinta, can ka kare kariya kashe ragon layya, wato an ɓata goma ake cewa ko ɗaya bata gyaru ba.
Jayyid, jayyid. Gaskiya. Masha Allah, gaskiya fikiratun hasana. Dan wannan zai kama musu ƙwarai mace duk inda ke take da matsala ta lafiya ta yi bayanin ta ga 'yar uwarta mace kuma ta tabbatar mata
Ga 'yar uwarta mace, yawwa. Su da kansu mata ai so da yawa kullum suke cewa ciwon 'ya mace na na 'ya mace ne.
na mace ne.
Yanda mace za ta iya ta saki jiki ga 'yar uwarta mace, ta gaya mata abin da ba za ta iya gaya ma ko babanta ba.
Gaskiya.
Kai akwai matar da hatta mijinta akwai matsalar da ba za ta iya gaya mishi ba, amma za ta iya gaya ma 'yar uwarta mace.
Jayyid.
Ka gani ko? To na taba shiga wani asibiti kuwa, she na karanta wani note da aka sa a jikin ƙofa wanda ana jan hankalin ma'aikatan kiwon lafiya akan yadda ya kamata su mu'amalanci mara lafiya in ya zo. Shi aka nuna wannan kyaukyawan tarbo da kyaukyawan mu'amalan da mara lafiya zai samu yana taimakawa wajen magance rashin lafiyansa da kashi 50 cikin 100.
Masha Allah.
Ka gani ko? To kaga kenan lokacin da aka samu siƙa da yarda tsakanin mara lafiya da wanda ke ƙoƙarin kula da lafiyansa, ya ba da cikakkin bayanai akan abin da yake damunsa, to wannan ne zai ba shi wancan dama na ya san wani mataki zai ɗauka.
Allah za a samu natija mai kyau. Jayyid, jayyid.
Kaga amma duk lokacin da ya zama akwai takura ciki, akwai damuwa, akwai rashin sake jiki, saboda mace an zo an ajiye ta a gaban namiji, an ce ta kwaye, an ce ga sunan dai wasu abubuwa dai da suke faruwa, subhanallah, wanda na farko dai suna cin karo da ka'ida na addini, na biyu suna rushe wannan ɗabi'ar ta kunya, ta haya, na uku tana sa mai shi cikin damuwa da takura.
Wallahi. Kowa dai ya san. Gaskiya.
A gani? To magance waɗannan abubuwa duka na daga cikin abubuwan da za su iya taimakawa sosai insha Allahu wajen al'ummanmu da izinin Allah ta dawo al'umma mai mutunci, al'umma mai daraja, al'umma mai kamun kai, wanda a duk inda za a ce ga ɗan Nijar nan, to ba a da buƙatan wani ya masa shaida, saboda ɗabi'unsa da halayensa kaɗai sun isa shaidarsa.
Insha Insha Allah. Malam, daga ƙarshe wajen mace ta je gurin neman aiki. Wala Allah wasu suna fuskantar wani abu na hantara na cewa ko akwai kalar aikin da mace ba za ta sa dogon hijabi ba. Akwai kalar aikin da ake a gwamnatance aka sa wannan dokar Ko wasu ma'aikatu da muke ganin mata babu hijabi da wasu irin kaya.
To wannan ba na zato, ban gaskiya ba ni da masaniya cewar akwai doka da za ta iya ta ce aiki kaza ba za a yi shi da su, saboda alhamdulillah mu a nan Nijar Allah ya taimake mu, addinin mu ba inda bai shiga ba. Sai dai kawai idan ba mu so mu tsaya mu tabbaka shi ba, amma babu inda za mu shiga ko cikin wace irin fannin kiwon lafiya ne, in ka dubi fannin soja ne, in ka dubi fannin kowane irin aiki ne, idan ka je to shi idonka ya ganan maka alama ta addini. Don me? Don saboda addini ya zame mana jiki mu ko a ina ne. Wasu daga cikin ɗabi'unmu shi sun nuna cewar mu musulmai ne, mu musulmai ne. To don haka ina ganin cewar dai kamar yadda dai muka bayyana a cikin hutuba, ya dace a yi wa matan musulmi wannan alfarmar. Duk inda mace musulma ta tsinti kanta, to wannan aikin nan da ta amince za ta yi, to a ba ta daman da za ta yi shi cikin mutunci da muru'a da kuma kiyaye darajar kanta da kuma darajar addininta. In ta zaɓi cewar wannan aikin za ta yi, almuhim ai aiki ne ake so, ba sifa ba. Ko ba ka bane? Sifa ne ake so, ba sifa ba. Yanzu yau in ka ɗauko mutum ka kashi kace ya maka aiki kaza, kai aikin kake so, ina ruwanka da suturan da zai sa ya maka aikin? Almuhimmu shine aikin ya yi maka aikin, ko ba haka ba? Shi aikin aka ɗauke ka ka yi, yanayin yadda za ka yi aikin wani zaɓi ne naka na kanka, ko ba haka ba ne? Idan wannan musulma ce, shi ta zo da siffanta na musulunci, a saboda tana musulma ce. Waccan ba musulma ba ce, ita she ta zo da irin nata siffan wanda take so, ita ma ba a tirsasa mata a ce mata dole dole she ta yi irin na musuluncin, saboda la ikraha fid din, zaɓin kanta ne. Amma musulmin wanda yake so ya tabbaka irin na musuluncin don ya kare mutuncin shi da darajar shi, wato shine muke cewa kar ya zamo yana haɗuwa da hantara, yana haɗuwa da tsangwama ko da dariya ko izgili, wataran kora ma. Duka waɗannan abubuwa wato su zamo dai an daidaita su da izinin
Allah. Allah sa wannan saƙo ya isa inda ya kamata.
Amin.
Kuma Allah ƙara daidaita mana tarbiyyar mu da kunyar mu ta zama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan shi.
Amin ya rabbal alamin.
Jazakumullahu khairan malam, wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.